Wannan kaga 'yan kuɗaɗe na ne ragowa da na fito da su. Sannan akwai takarda a nan wanda ba sai na buɗa ba saboda wannan sirri na ne.
Ita ce wasiya?
Ita ce wasiya.
To.
Ko da kana wannan layin misali na Kwankwasiya ko baka ni ba magana Kwankwasiya ko gwamnatin Abba nake ba. Abin da nake da buƙata, adalci a tsakanin mutane. Duk lokacin da aka ce babu doka da oda a tsakanin mutane, babu adalci, to zaman kowa zai zama kowa zaman kansa yake. Fitowa daga gidanka ma sai gagare ka. To wannan abin ne ba ma fata. Kuma daman ba abin da ya rage mana a wannan ƙasar gaba ɗaya sama da ɓangaren shari'a. Nan ne inda aka dake ka zaka tafi ka je ka kukanka.
Wato shi sa baka sa ta hula ba?
A wasu ba ruwa na, ban sa jar hula ba na fito.
Kai adalci kake so a yi.
Adalci ni nake da buƙata a yi.
To daman nan mun yi a ƙa'ida, mun yi shi ne matari yanda za mu haɗu, za mu ɗan zazzagaya wajen gari, wajen mutane su ga dai mu 'yan Kano mu ma muna buƙata a mana adalci. Duba da yanayin yanda muka tafi, ba mu sani ba za mu yi nisa ba za mu yi nisa ba, ya danganta da iyayen da dai abu ya sawwaka.
Sunana Comrade Awal Salisu Ƙofar Mata. Ni ne shugaban 'yan kasuwa na Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Birni.
To kasuwancin aka ajiye aka fito zanga-zanga?
Ni yanzu lillahi wa rasuli, ni neman yanci ya fi kasuwa.
A yau?
A yau, ba har a gobe har a jiyo ba. Dan ni yanzu na saduda. Dan rayuwar ma nake gani a shirye nake. Shi yasa na fito da shiri na. Dina ta akan nema al'umma mafita, ni dina ta fanjam fanjam.
A yanzu haka kenan?
A yanzu haka.
Gaba ɗaya ka fito?
Ni a gaba ɗaya na fito, guzuri na ma isa duk gasa na.
A me guzurin naka?
Abubuwa ne da ɗan kuɗi na a nan da kuma wayoyi na da ɗan wasiya ta, har da wasiya na rubuta.
A ka rubuta wasiya?
Na rubuta ai wannan gandani da irin wannan tafiya Wahainiyar.
To ina take? Zaka iya ɗan nuna mana ita wasiya?
Da rubuta wannan da wahainiyar da muke tafiya da ita. Wanda a ce ƙasar nan ta zama cewa dina ta wakana, to shikenan.
Kai har da wasiya?
Har da wasiya na. Wannan kaga yan kuɗaɗe na ne ragowa da na fito da su. Sannan akwai takarda a nan wanda ba sai na buɗa ba saboda wannan sirri na ne.
Ita ce wasiya?
Ita ce wasiya.
To misali ka ajiye wata a gida kuma ga
Na ajiye wata a gida domin mu dai cin kashin da ake mana a jihar Kano, to gwanda kawai mu a ɗan rage mu wasu ji daɗi daga baya.
Wato akwai takaici, akwai baƙin ciki a wannan ƙasar, kamar yadda wannan ƙasar ta lalace, musamman fannin shari'a. Talaka bai da wani waje wanda yake tunanin zai iya samun sassauci na adalci wanda ya wuce kotu. A yau talaka ya rasa wannan 'yancin. Mafi muni, mafi baƙin ciki, talaka ya fito ya sha rana ya kaɗa ƙuri'a, a ce an zabtar wannan ƙuri'ar da talaka ya zuba da kansa. Idan aka cire wa Abba Kabir wannan ƙuri'o'i, ba fa Abba Kabir aka wulaƙanta ba, ba Abba Kabir aka wulaƙanta ba, ba shi aka hukunta ba. Talakawan da suka sha rana, suka sha wahala, mace mai ciki, mai goyo, iyayen mu haka suka fito rana suka tsaya aka lissafa ƙuri'a, yamma suka raka suka kai dare. aka biyo mu da fatan mu shine a ce yau gashi kotu ta yi adalci.
Menene fatan
Ba abin da muke buƙata irin adalci. Sai yasa ba rikici ba ƙone ƙone muka fito zanga-zangar lumana.
Sunana Ibrahim Musa, Ƙofar Nasara.
Matsayi. Kana da wani matsayi ne a ita wannan zanga-zanga da aka fito?
A ba ni da matsayi, amma dai ina cikin gwamnati, ina cikin jam'iyya.
To me za ka ce?
Abin da za mu ce, Allah ya bi mana hakkinmu, Allah kuma ya ɓata wa Abba, saboda jama'a Kano ga abin da suka zaɓa, ko ba haka ba? Allah ya mana jagora.
Ya barka. Sunana Sabi Mai Maji, shekarar kasuwa.
To gashi yau kun fito ita wannan zanga-zanga amma ta lumana. Shin me makasudin fitowa?
Makasudin fito wannan zanga-zanga, mu dai muna kira a yi mana adalci. A yanda muke cikin ƙasar nan, babu yadda za a ce zalunci zama adalci. Mun ƙasar nan muna da buƙatar zaman lafiya. Ƙasar ta zama ta babu doka babu oda, to al'umma cikin sun kuma baya. Mu buƙatar muna a yi adalci. Wanda ya ci haƙƙinsa a ba shi haƙƙinsa. Ba ma goyon ba a danne haƙƙin wani abu mu. Mu 'yan Kwankwasiya kaga mun da gwamnati ba gwamnati muna zama ba gwamnati. Domin dukan muna da aiki. Kuma mutane masu daraja. Ba ma goyon bayan zalunci ko ta muna adalci. Kawai shine magana mu.